A karon farko zan yi bidiyo akan wannan issue ɗin da yake faruwa tsakanin waɗannan mutanen guda biyu wanda na kafe hotonsu. Amma maganar kai tsaye zan fuskantar da ita ne zuwa ga waɗansu da na ga suna yin bidiyo a kansu. Suna yin bidiyo a kansu. Wasu da sunan wa'azi, wasu da sunan kira kawai a matsayinsu na abokai. Na farko, ya kamata mu ji tsoron Allah. In mutum ya shigo wannan kafar don ya yi kira zuwa ga Allah, ya ce a gyara kaza, a bar kaza, ya nemi yardar Allah, ya daina ƙoƙarin sai ya burge 'yan comment, ya daina ƙoƙarin sai ya burge followers, ya daina ƙoƙarin sai ya yi abin da za a ce, "Kai wane ka iya wa'azi cikin hikima." A'a, ana son wa'azi cikin hikima, amma ka yi irin hikimar da musulunci yake nufi. Su masu wa'azin sun san irin hikimar da nake nufi. Dan shi a gurin wanda bai fahimci addini ba, abin da yake gani in an ce hikima, lallashi a kowane lokaci, magana mai sanyi a kowane lokaci. A'a, idan ma yaƙi ya kama a fita a gurin shine hikimar. Su dai masu da'awa sun gane me nake nufi. Me nake so in ce? Yanzu kun dai ga bidiyon da na ɗan yi title, na ɗan yi alama da shi da suke yi. Amma abin mamaki, wai sai ka ga mutum ya ɗaga hoton wannan bawan Allah. Ai G-Fresh Al-Amin, kai mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kamun kai, mai addini, mutum ne mai kaza, bai kamata ka biye wa wannan yarinyar ba, ai kaza kaza. Duk wanda ya kalli wannan da ɗabi'un da yake yi a social media, kuma ya ce wannan mutum ne mai mutunci, to shi ma ba shi da mutunci. Wannan ko wannan ba shi da mutunci. Kai ma in ka ce wannan mai mutunci ne, kai ma baka da mutunci. Ko ma baka san me ake nufi mutunci ba. Ni abin da nake so, idan mutum zai rahin mutuncinsa, ya yarda sunan wannan abin rahin mutunci. Amma mu abin da ba za mu lamunce ba, ka zo ka yi rahin mutunci kuma ka sawa abin suna mutunci, sai mun ma martani, kowane ne kai. Kuma masu kira su fito su yi kira, ku daina ƙoƙarin sai kun burge mutum. Za ka yi wa mutum nasiha, lallai sai ka biyo ta hanyar da zai ce ya ji daɗi, kada Allah ya sa ya ji daɗi. In bai ji daɗi ba sai me? Tun da na zo social media, ka taɓa ganin na wani mutum bidiyo, na yi bidiyon na ƙare, ina sa lallai mun shirya da shi? Ni in zan ma bidiyo, zan ma bidiyo ba ruwa, in dai gaya ma gaskiyar, saboda ta nan hanyar da ake bi, ta nan saƙon yake zuwa. In baka ji daɗi ba, a wanda suka kalla wanda ba da su nake ba, wani sai ya ɗauki gaskiyar. Kai kuma kai ka sani. Abin da yake faruwa, wannan abin da ita wannan baiwar Allah take yi, kowa ya sani. Ita dama wannan baiwar Allah tana yin rayuwarta ne a tsarin da ta ga dama, ba tsarin da musulunci yake so ko tsarin da al'adar da take so ba. Ɗaya kenan. Ko kuma in ce al'adarmu, don wataƙila ba al'adarmu ɗaya da ita ba. Amma dai tunda addininmu ɗaya, point shine tana yin rayuwarta a yanda ta tsara, ba yanda musulunci ya tsara ba. Kowa ya san wannan. Kuma saboda jahilai sun fi yawa a cikinmu, wai sai ta sa wa kanta suna Sayyada ta manzan Allah. To mu ka san yanzu ko garaya kake yi, ka zo ka riƙe abin garaya nan kana ƙiririn ƙiririn, kana kiɗan buzu, kana kiɗan arni, da kiɗan irin ya ake ‘yan bori, da kiɗan tsige ake cewa ko wace aljana ce. To ko wannan garaya kake yi, idan ka sa wa sunanka mai garaya na manzan Allah, to mu wannan zindiƙan jahilan mutanen namu da suka rikita mutane ‘yan bid'a, sai su sa mutanenmu su ringa ganin wannan mai garaya ba za ka soke shi ba. Ko garaya fa kake, kana kiɗan buzu, kana kiɗan yaro, kana kiɗan ɗan galla, in ka sa wa kanka suna mai garaya na manzan Allah, to mu nan a ƙasar Hausa saboda daƙiƙanci, wannan mai garaya ba za ka ce i bari ba daidai yake garaya ba kyau ba, a'a, ai wannan na manzan Allah ne. Ko baka fahimce ni ba? Ba dan haka ba, wannan fasikar ta wa kanta laƙabi da ta manzan Allah abu ne da ya kamata social media ta kama da wuta, a yi zanga-zanga, a yi ƙararta, a nemi hukuma ta sa ta canza wannan sunan. Ɓata manzan Allah ne. Kiristoci abokan zamanmu da waɗanda suke Sukar manzan Allah, su ga fasikai irin wannan sun ce su ne na manzan Allah, kuma mun karɓe su a cikin mu suke. Ai kaga yi kenan. A to, mutum misali mutum ya sha giya, ya kwana a gidan karuwai, ya ce na manzan Allah ne shi, kuma shauran musulmi sun karɓe shi, eh, lalle na manzan Allah ne. Kai ka isa ka gaya wa waɗancan arnan cewa ɗabi'un manzan Allah sun hana wannan abun? To kamar yadda na faɗa, ko gurmi kake, ko wace irin rashin mutunci kake mu a duniyar nan. A ba ma nan ba, wani a cikin masana'anta akwai wani abun nan, wane ne, MC, wani MC na manzan Allah. Kaji fa MC, ko fa ya san MC mutumin banza ne. Kamar yadda na faɗi, in mai gara ya ce na to yanzu wannan MC da ya so ya raina ƙasar Hausa, sai ya ƙara wa sunan nahi tsayi, MC na manzan Allah. To duk abin da zai ba matsala ya ɓuya. Kaga wannan jahilci ne. Kuma a ce wa mutane jahilai su ce an zage su ba iya wa'azi ba, an ƙi iya wa'azin, an ƙi ma wa'azin.